Mai kaman maza kenan.
To masu kallo, a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da wato 12 ga watan 10 shekara ta 2023, a wannan fili namu na matattauna, wanda ni Aliyu Muhammad nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci kamar yadda muke gaya muku, kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani.
Yes, ni ne ogashi.
To a wannan rana muna tare da Autan na Aisha, wanda ya zama wato ƙayar kifi a Jamus, kuma ya zama ƙayar kifi a kan kudawan dambe. To a wannan lokaci gashi sun haɗu da wato Maryam sarauniyar Jamawa. Hajiya Maryam, ga ki ga wato mala'ikanku.
Mala'ikan su dai, mala'ikan su wallahi, mala'ikan su dai.
Mala'ikanku, mala'ikanku Autan na Aisha. To Hajiya Maryam, ga ki ga mala'ikanku Autan na Aisha.
Mala'ikan su dai.
Gira kafin mu je kan Autan na Aisha, kafin mu je kan ki, mu fara da ki Maryam, bara mu je kan Autan na Aisha mala'ikanku. Autan na Aisha, kai ne mala'ikan Jamus. Ga ka ga sarauniyar Jamus.
Tabbas haka ne. Ba kowa Allah, kowa ya faɗi.
Akwai wani?
Babu wallahi, wallahi babu.
Akwai? Akwai?
Kowa ya faɗi wallahi babu.
Kowa ya faɗi ko?
Wallahi.
To yanzu gashi ta ƙara haɗa ku da Rabe Bakon Ebola. Ya kake gani ranar Ladi ne fa, wanda ya daidai 15 ga watan 10 shekara ta 2023.
Allah ya kai mu jibi. Da ƙarfi nake wallahi ran Lahadi.
Wancan an ce ya biyo ka kana gudu ne ya taka buhu ya zame. To
Kai wallahi duka ce, na rantsi da Allah duka ce ba ai wannan shege ba haɗa da kowa ba wallahi.
bindiga bindiga ce? Allah.
Na rantsi da Allah wallahi.
To Aisha, Maryam sarauniyar Jamawa, kin ji abin da Autan na Aisha yake ga shi wannan karin da kuka fafata da ke da ɗan Ali da shi ya ɗan Ali ya kun fita da kyar. An ce har wannan ɗinki jira mana, an ce har gyalanki ma sai da ya faɗi.
Haba. Aliyu ɗan jarida, a'a saurara, a'a mun jira mai hanzari ba gudu ba. Wallahi ƙarya ne, duk wanda ya ga damben ɗan Aliyu da autan na Aisha, shi ya san autan na Aisha ya sha wahala.
To wace wahala ya sha?
Wallahi bai taɓa fita waje ba wallahi sai wannan karau, sai wannan damben. Saboda haka ni fa ni nike da jarumai a arewa, ni nike da mabuga.
Kuna da jarumai kika kasa buge shi.
Ni na in lokaci na zuwa, in Allah da Allah zai ban aran lokaci na buge shi, waye shi? Ai a gur wallahi tallahi autan na Aisha bai kai dan dambe ba, ina ruwana da shi?
Autan na Aisha. Autan na Aisha ne bakin gan shi ba. Me kai daga bindigan nan kai?
Ban ga wani bindiga, na ga hannu dai irin nawa, na ga hannu irin nawa.
Eh.
Saboda haka ka saurara.
Yanzu gashi ta haɗa ku da garkuwan kurma, garkuwan Yahayan Tarasa ranar Ladi, wanda ya daidai da 10, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2023. Ya ke ganin wannan wasa?
Ah, alhamdulillah ba na ganin komai akai. Ai shi na ji kaman kuɗin arewa ta gurmaɗa suna ta proud, suna ihu akan garkuwan Yahayan Tarasa dan ya ɗauki mota. Suna kaman wani shi wani jarumi ne, wani gwani ne.
A gwani ne mutum ya ɗau mota to.
A wallahi Allah dai ya bashi.
A to dan ba Allah ne ke dan yake bayarwa ba Allah ba.
A'a, to da ma Allah ne ya bashi, amma ai ba za ka ce damban shi ko wani abu ne ya bashi wannan mota ba.
To menene yake dan bansa ne mana? In ba dan bansa ba ne, me yasa ku kuka fasa ɗauka?
A'a ba damban shi ba. To Allah ne bai ba mu ba.
Allah ne bai ba ku ko?
Eh, kaka manta fa kafin duk dan buge-bugen da yayin nan akwai jarumai a gaban shi, kafin biyu muka janye muka bashi ɗaya. Allah ya bashi ya nasara. In sauran muka bashi ai ba zai iya, mun bashi ne kawai dan ya dan samu.
Autan na Aisha, bara mu zo kanka. Autan na Aisha, ka ji wannan sarkin kurin sarauniyar jama'a shirme take yi daga bindiga kai.
Ina jin ɓaɓatun da take duk shirme ne take wallahi. Wallahi ɓaɓatun. Kai ba kowa wallahi. Ko yanzu na faɗi na yaro suna wallahi. Na rantsi da Allah.
Wai sun zo sun binne ɗan akuyan da rai, sun binne meye da rai su a filin gidan dambe, ka kasa faɗuwa.
Allah ya sauwaƙe.
Kana jin ma wani shirme wai akan wai tsaban bakin ciki har da kayan dambe sun ɗauke ni a sun ga ɗauke mini akan ba bakin ciki wallahi.
Eh. Eh, nan babu da Allah.
To ai ba kayan dambe ne a dambe, dambe na
Shi
Eh, damben na nan ko?
nan ga zuciya. Ai dambe ga zuciya take wallahi.
Aliyu ɗan jarida, da Allah saurara min.
Kun yi Eh.
Wai bari in tambaye ka, a Jamus wa zai ɗauka mai kayan dambe?
To. Eh. A to ku ka ɗauke mana, gashi ya ce ku ɗauke maka dambe.
Kakka manta da yake matsoraci ne, har bismillah ne mishi ya gudu.
Bismillah. Bismillah mai kai masa ya gudu.
Abinci na kawo na ce kowa ya zo ya ci.
Eh.
To na mishi bismillah gudu baya da kafan shi.
Ya zai da ke kwanci kin barbaɗo wani abu.
Ah, to wallahi in jarumi ne, ni in a arewa ne, wallahi duk wani jarumi wallahi wallahi in ka bashi abu sai ya karɓa ya ci.
Kina fita a kyamara. Eh. A to ai wannan makircin da kuke masa kuna so ya faɗi.
Ah.
To ya zai yadda da ke?
To da tambaye ka, a arewa aka manta an yi irin su a gurmaɗa, an yi irin su garkuwan cindo ya zo da taɓarya wai shi ba zai faɗi ba.
Eh. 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 Eh.
An yi waye Mai Takwasara ya zo ya lokacin shi ya ce maraban ma ba zai zo ba.
Eh.
Sai wai sai a kawo hoton, sai gashi an kawo mana shi maraba an buge shi.
Eh.
Aka garkuwan cindo John Cena mishi Asabar da Lahadi.
Eh.
Wa kuma autan na Aisha?
To Autan na Aisha yau watan yau alkai ba zo kan Autan Aisha, yau watan Kano a garin nan.
Ah, why?
Gaskiya na kai wata 4 So 5.
Ka faɗi?
Na ba Ko haka ban taɓa yi ba.
Ko gwiwa ta taɓa ƙasa? Ko rawa baka taɓa yi ba?
Shekaran jama'a akan tsaban ma akan tsaban bakin ciki har can a son kai da na taka da Ali ije nan waɗi akan tsaban bakin ciki. Gaskiya waɗuwa na ba yanzu da yadda annabi Muhammadu waɗuwa na kan kawai ku yi hankuri ku ya lokaci
Ba yanzu ba ko? Su ja lokaci.
To ai baka sani ba.
lokaci na nan Allah da
Sarauniyar Jamus kin ji.
A'a, tsaya ka ji, mu wallahi arewa ta ba mu da haushin autan na Aisha.
To ya aka yi baku da aure?
Alhamdulillahi, Bagon Balangada ya share mana hawaye a birnin Kebbi, a garin shi.
A ina amma a ina? Nan birnin Kebbi ne?
A Maraban Nyanya ne.
Eh, nan Maraban Nyanya ce.
Zan buge shi in Allah da kaka manta.
Sun zo baya.
Ina da ina ina da fita ka ce da waje na fita da gudu ƙarshen kyamara.
Zo baya kaɗan. Kina fita daga kin kyamara ne. Eh, saboda kin tsorata saboda fita ke daga cikin kyamara saboda yanzu shot ɗinki zai dinga fita daga cikin kyamara.
A Allah ya sawaƙe. A shot ɗin me, tsaya ka ji.
Mhm.
Ni fa ina da jarumai.
Mhm.
Ina da gwanaye arewa wanda ko sarki ya tafi sarki zai dawo. Na je yana ihu yana ihu a arewa a kawo mishi sarki gaba ɗaya.
To waye sarkin? Mm.
Wane yaro, wane baban yaro, wane kakan yaro.
Waye sarkin da za a kawo?
Ali Kanin Bello wallahi ya fi ƙarfin shi.
Alƙanin Bello, Alƙanin Bello ya fafata Alƙanin Bello dan alwaye waye yake gaba?
A'a, to ai ka san sarauta sarauta ne.
Alƙanin Bello sai ya rataye.
Yanzu a rataye shi bana, za a rataye shi.
Eh. Shi ko kin ga daga nesa zai maka masa
A wallahi Ali Kanin Bello ya wuce damben yaro.
kai bara an je kanka kai kai Aisha.
Sai dai mai takwasara.
Eh, Ali ina ji.
Kai kifi. Kai kifi ga Kudawa, kai kifi ga Jamus.
A'a, ma kuda dai su ne ba su buge shi ba.
Wai ka ji wai kai ka kira Ali ka ce in ya isa ya zo.
Da kuda da arewata. A Ali in ya isa ya zuwa ni a Ali.
To.
Ai da kadan mata.
Da ka sa shi ba?
Ali an ga sa ni ne sa kaina ne.
Da ka sa shi ba? Na rantse maka ne.
Kai.
Yanzu Ali in ya isa ya zo.
Da ana baka labari.
Idan ya zo za a yi da shi muna. Ba gudu ba ja da baya.
Kana majiransa kenan.
Ba gudu ba ja da baya.
Ƴan kallo asala.
Ramadan ma akan tsoro sa aka sa idan ben na yin na tura.
Eh.
Akan tsoro bai sai idan ben.
Ya gudu.
To ai baka sani ba.
Ni na hana ito maraba.
Eh.
Eh.
To kin ji.
Ramadan jarumi ne, jarumin jarumai Ramadan.
Eh. Eh.
Wallahi ya wuce wasan yaro. Abin da kaga Ramadan ya je wannan damban, nawa kaga ya damba da su?
Ke ma ke Maryam.
Ga ya ban da ba zan dakata ba.
Maryam sarauniyar Jamus, oh wai dakata.
Nawa kaga Ramadan ya je ƙasa?
Dan dakata. Dan dakata Hajiya Maryam.
Ka gama ihu kana.
Dan dakata, dan dakata Hajiya Maryam. Sarauniyar jama'a. Wai ya labarin dan akuyan da kuje ku binne a rai bakin dan akuyan nan ranar Ladi?
Wallahi mun wuce binne ɗan akuya.
Ya labarin kadangaren nan da na hange ku kuna binnewa da Eh.
Ka hange su na gurmaɗa ne, kayan gurmaɗa ne.
Eh.
Ai mu Allah muka sa a gaba.
Ai ku na gani ai.
A'a, kayan gurmaɗa ne.
Dan akuyan nan baki da kadangaren da kuje ku binne.
A'a, ɗan tsako ne, baka gani da kyau ba ne.
Eh. To
Wannan kayan gurmaɗa to sanata za ka tambaya, ita ce mai binne binnen waɗannan.
yanzu garkuwan Yahayan Tarasa dan cire wannan saboda kai din. Garkuwan Yahayan Tarasa wanda zai fafata dambe ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa tsakanin su dan Alan dan Shago.
Mm. Mm.
Da kuma damben da za a fafata shi ma ranar Ladi duka 15 ga watan 10 shekara ta 2023 shi ma ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa tsakanin Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da kuma shi autan Aisha ɗin ƙayar kifi daga ɓangaren Gurmaɗa.
Mm.
Ya ke kallon damben nan, akwai nasara ko kuma dai akwai nasara ko kuma babu nasara kun yi baya kaɗan?
Ka sa yaron nan fa yana wani rawar kai. Akwai nasara ma. Kuma in Allah da mu ne da nasara dai mu damban namu ne.
Akwai nasara? Eh.
Amma tsakanin shi da kuda ba sun saba maja. Can ta kare musu. Allah ya ba mu mai rabo sa'a.
A to ai ku aka kuna maja.
Allah ya sawwaƙe. Kar manta ni fa ina cikin kuda da gurma da nake zama in yi kallo.
Hmm.
Idan za a buga damba da autan na Aisha da Ba'are, za ka ji suna cewa autan na Aisha buge shi, buge shi ta wani ciccika baki. An yi zo kansu kuma ka ji suna ya Allah ka ba mu sa'a.
Hmm.
Dawa suke roƙo.
Wancan satin da Rabe damba da aka na Aisha an ga kun haɗu kun yi maja ne gaba ɗaya.
A'a, wallahi ba ma maja.
Ba kwa maja.
Wallahi ba ma, duk ba'aran asali baya maja.
To wanda kuka yi wancan ba maja ba ne?
A'a, ba maja ba ne, mu ba mu taɓa yin maja ba. Kana son gaya maka da ƙaton murya ne sai in maka ihu wallahi tallahi ba.
Eh. A to in kin ihu ma ai za a ji.
A'a, to ba'aran asali ai baya maja. Gurmaɗa da kuda su aka sani, baka ga zaman zaman su ɗaya. Sannan ƴan damben su na waje ɗaya.
Wai shi wannan mai AK47 ɗin.
Wallahi hannu na gani irin na mata.
Wannan mai AK47 ɗin da ya ga
Wallahi hannu na gani irin nawa.
Kin ga wannan hannu?
eh
Kin ga wannan hannu?
Ko na ya fi nashi.
eh
Ko nawa dai ya.
Hannun ga ba haɗa ta da kowa ba. Ta ɓaki ji, ta ɓaki ji.
Me ran taɓa Allah ya sawaƙe. Gashi da irin nawa ne.
To masu kallo, muna tattaunawa da Maryam sarauniyar jamawan Najeriya ko in ce sarauniyar jamawan jihar Nasarawa da kuma autan na Aisha mai bindiga daga ɓangaren Gurmaɗa.
Me a cikin hannun? Burtai kenan.
To autan na Aisha, Maryam, abu na ƙarshe me za ki rufe mana da shi?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zan rufe muku da godiya ga Allah ta musamman da kuma ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki wajen gagarumin taron damben da za a yi wannan Lahadin a Maraban Nyanya gidan Idris Ɓamɓarewa. Ubangiji Allah ya ba kowa ikon zuwa ya kalla kuma a tashi lafiya.
To bara mu je kan shi mai bindiga. Eh, autan na Aisha.
Mala'ikan jama'a, mala'ikan kudawa.
Eh, mala'ikan kuda
Ko
Kudawan dai,
gaskiya.
da wa da haɗa, ko da bara, ko da aboki, ko da ubangida.
wallahi kudawan dai.
Wannan dambe me za ka ce da masoyanka?
A'a ha, mala'ika kudawan dai.
Ina masa na fata alheri, kawai su cika da addu'a, Allah ya ba mu sa'a.
Allah kuma ya zo su kallon yadda zaka ƙara bindiga.
In Allah Allah da Annabi Da Annabi Muhammadu.
Yadda zai zo ya faɗi dai a hannun arewata. Ai ni ba na fata autan na Aisha wallahi ya faɗi a hannun kudawa.
Allah ya kai mana rai.
Kallo wannan tattaunawa tsakanina da autan na Aisha, kai kifi ga kudawa, kai kifi ga Jamawa, da kuma sarauniyar Jamawa daga jihar Nasarawa a nan Maraban Nyanya.
A'a, Ga kudawan dai. A wallahi ga kudawa. A ga kudawan dai, kudawan dai.
Masu kallo, kar ku bari a baku labari ranar Ladi wanda ya daidai 15 ga watan 10 shekara ta 2023, gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo wanda suke jihar Nasarawa da wanda suke a jihar Neja da wanda suke a jihar Kaduna da wanda suke kuma a birnin tarayya Abuja, kar ku bari a baku labari.
Aka gama da ni. Allah.
Autan na Aisha Maryam sarauniyar Jamawa, sai kun zo.
Ai baka sani.